Yau abin da za mu yi magana shine how to increase our business profit by 160% in less than 6 months. Wato ma'ana yanda za a yi wato a linka wato ribar da ake samu a business kaso 160 a ƙasa da wata 6. Ya za a yi mu linka wato ribar da muke samu a business ɗinmu kaso 160 a ƙasa da wata 6? Abu na farko, kamar yadda muka yi magana, shine leads ɗin nan. Misali, a ce leads ɗin nan muna samun leads, a ce mutane wato 40,000. Wato abin da ake nufi da leads shine mutanen da suke shigowa shagonka. So a ce a cikin wannan mutanen da suke shigowa shagonka mutum 40,000, a ce kana da conversion rate na 15%. Me ake nufi da conversion rate na 15%? Wato duk mutum 100 da suka shigo shagonka, mutum 15 suna siyan kayanka. So kaga wannan shi zai baka leads times conversion rate, shi zai baka number of customers. So number of customers ɗinka zai zama mutum 6,000. Wato mutanen da suke siyan kayanka shine mutum 6,000, mutanen da suka sayi kayanka. Idan mutum 40,000 suka shigo shagonka a wata ko a shekara, misali a ce a shekara mutum 40,000 sun shigo shagonka, sai ka sami wato conversion rate na 15%, wato duk mutum 100 mutum 15 suna siyan kayanka. To number of customers ɗinka shine mutanen da suka sayi kayanka shine mai shine mutum 6,000. So a cikin wannan times average dollar purchase. Average dollar purchase ɗinka, misali a ce wato average na siyayyan da mutane suke yi, misali mu ce dala 80 ne, $80. Exchange rate na dollar, kamar dala ɗaya shi zai kama maka naira 1,540. So za ka iya converting wannan. So misali a ce average dollar purchase shine 80 ɗin nan. So bayan wannan sai me? Sai kana da times number of repeat business ɗinka. Misali a ce a shekara duk ma mutumin da ya zo ya sayayya sau ɗaya ba zai ƙara dawowa ba, a ce one time. Yeah. Misali a ce mutum ya zo ya sayayya a shagon ka sau ɗaya ma ba zai ƙara dawowa ba. So number of repeat business ɗinka shine wannan. So yanzu kana da wannan. So wannan shi zai baka me? Shi zai baka sales revenue ɗinka, sales revenue. So sales revenue ɗinka zai zama me? Shi kuma zai zama wannan times wannan times wannan. Shi zai baka sales revenue ɗinka. Sales revenue ɗinka zai zama dala 480,000 daidai. Wannan shine me? Shine number, shine sales revenue ɗinka. Sales revenue abin da ke shine wato jimillar cinikin da kai. Jimillar cinikin da kai shine sales revenue. So idan kai times ɗin wannan da wannan da wannan, shi zai baka wannan. So sai kana da net times net profit margin.
So mu kaddara net profit margin ɗinmu 25% ne. So idan kai times ɗin wannan da wannan, shi zai baka net profit ɗinka. So wannan idan kai times ɗin wannan da wannan, shi zai baka dala ɗari da $120,000. So wannan shi zai baka wato me? Wato ribar da ka samu kenan, ainihin ribar da ka samu a kasuwanci. So let's assume cewa wannan abubuwan kowanne a cikinsu mu yi increasing nashi by 10%, wato kaso 10 cikin 100. Kowanne ka yi increasing nashi, wato number leads ɗin da kake samu 40 ɗin nan, ka yi increasing nashi by 10%. Idan ka increasing ɗin wannan by 10%, me zai baka? Zai baka 44,000. Idan ka increasing ɗin wannan by 10%, me zai baka? Zai baka 16.9, 16.5%. So wannan idan kai multiplying ɗin leads ɗinka da conversion rate ɗinka, shi zai baka number of customers ɗinka. Shi kuma me zai baka? Zai baka 700 and 26. So kawai mun yi increasing ɗin leads ne da conversion rate by me? By 10%. So sai ba mu number of customers ɗinmu sun dawo wannan. So average dollar purchase ɗinmu shi ma idan muka increase nashi by 10%, zai ba mu mai $88. Sai muka increase ɗin number of repeat business ɗinmu by 10%, shi kuma zai ba mu 1.1. So wannan times wannan times wannan, shi zai ba mu me? Shi zai ba mu dala 702 768. So wannan kenan. Idan muka increasing ɗin wannan by 10%, zai ba mu me? Zai ba mu 27.5%. So idan muka yi multiplying ɗin wannan da wannan, shi zai ba mu me? Shi zai ba mu 193.261 dollars. So kaga yanzu mun yi increasing ɗin wannan profit ɗin namu, kawai mun yi increasing ɗin shi, mun yi increasing ɗin kowanne by kaso 10 cikin 100, amma kuma mai riban mu ta tashi daga 120,000 zuwa 193,000 da wani abu. Wato kenan muna da increment na 62% increment. Kawai mun yi increasing ɗin wannan by a factor of 10%. So what of idan muka increasing nashi by 20% fa? So ribar nawa za mu samu idan muka increase ɗin kowanne by 20%? So wannan idan ka increase nashi by 20%, zai baka 48,000. Idan ka increasing ɗin conversion rate ɗinka by 20%, zai baka 18%. So 48,000 times 18% shi zai baka nawa? Shi zai baka 8,640. Wannan kenan. So idan kai increasing your average dollar purchase by 20%, me zai baka? Zai baka 105 times $0.6. So idan kai increasing the number of repeat business ɗinka by 20%, shi kuma me? Shi kuma zai baka wannan, a ce faya, shi kuma zai baka 1.2 faya. So idan kai multiplying ɗin your average Dollar purchase da kuma number of repeat business ɗinka, shi zai baka me? Shi zai baka 1 million 92 94,000 sai 860 and 60. Wannan kawai mun yi increase ɗin shi ne by 20%. Sai idan ka yi increase so ɗin net profit margin ɗinka by 20%, shi kuma zai baka 30%. So our net profit, wato ribar da ka samu a ƙarshen shekara, zai baka me? Zai baka dala 32,000, 328,458 dollars. Wato wannan an sami wato ribar kaso 170 kenan. Wato ma mun wuce ma abin da muke tunani cewa za mu samu. Wato idan ka increasing ɗin kowanne by 20%, wato ka yi increasing ɗin net profit ɗinka zuwa 170%. Saboda haka yanzu abin tambaya shine, ta wace hanya ce za mu yi mai increasing ɗin waɗannan abubuwan saboda mai achieving ɗin wannan ribar, saboda mai achieving ɗin ribar 170% ko kuma 62%? Haka wannan shine abin tambaya. Saboda haka a darasinmu na gaba za mu yi magana yadda za a yi increasing ɗin waɗannan abubuwan dukansu. Za mu yi bayanin yadda za a yi increasing nasu saboda a sami wannan ribar.